Idan ana magana akan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin Sirrin Kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani ƙasaitaccen shiri mai dukuna-dukuna da tinja-tinja da ambaliyan tsantsan tsagwaron kauciya da zilliya game da turka-turka mai suna Fatima da Safwan.
Fatima da Safwan.
Fatima, bari in je na makara wallahi.
Kai kawai bari ka tafi, bari ka tafi, baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida.
Ina son ki.
Kin ga namiji? Ki dinga ja mishi aji. Idan ya miki magana kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama sai kuma sai ki bi hagu.
What?
Mijina ne fa. Ni ma mijina ne. Na ce miki ki taka mijina. Safwan, Safwan ni za ka yi wa haka? Safwan.
Wace ban baki haƙuri ba?
Dalla malam dakata, da kai nake yi.
Ke gidan uban waye ne a garin nan?
Ka gani ko har 'yan mashin ma sun san halinka.
Dakata, kai kai kai.
Inda yake musu abubuwan kamar wani ba.
In dai akan mata wallahi kowa ya san matsala.
Ya faɗa wa tarkon shaidan, ya bi son zuciyarsa, a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki idan ka je kasuwa ana sai da shi.
Fatima, ba ki da hankali ne?
Na fi maka haukaciya hauka.
Haba
Jala ya min shiru, munafikin banza munafikin yofi, kai ba abokin ƙwarai ba ne.
Shiga tsaka mai wuya.
Fatima da Safwan, mashiryin shirin Osi Madobi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni ƙaramin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu.
Ba ka ake lura ba?
Ke? Idan ba ki tashi kin fito min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci.
Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Osi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi.
Kin ji daɗin abincin kenan. Na ce miki wata ma tana na ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin.
Ina son ka.
Eh?
Ina za ka?
Allah sarki bawan Allah, wallahi ya man tausayi.
Yanzu hajiya.
Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu.
Allah dai sakar ki nuna masa kalan shedanci.
Maruf.
Gaida matan.
Zan zo gida da kaina na ɗauke ka.
Akwai miliyan 5 a bayan butun motar ta. Duk yadda za ina so a kawo min ita gida.
Allah ya kai mu wannan lokacin.
Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin.
Dakata mana malam. Mimi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni.
Ba shirya mai abin karyawa ba ne da safe?
Abincinsa yana nan na tanada mai shi mai daɗi.
In dai abinci mai daɗi ne na saba ci a wajenta, ta iya girki mai daɗi.
Sai a bashi kulawa da Allah yadda ya kamata.
Kwana biyun nan na san girkin da sai ya fi da daɗi.
Mene na hidiya ba? A bar mu ta yi mana. Ashe kai da mu iska.
Uban wace ma ita iska ce sai na ci.
Bar shi ta babu mana. Mu za mu tafi ko kaya zai tafi?
A'a, kaya ne zai tafi.
To kaya na da kafa?
A'a, za mu je Union sai a sa a mota sai a tura can.
Menene muniyo?
Wallahi lokacin da kika ce min zaki aure.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ka kwantar da hankalinka. Haƙurin sati 2 kawai za ka yi baka ganna ba.
Dan Allah daga sai yake?
Kana ganin kamar wasa ne ko?
Ni haka da a gayana nake ba.
Wani dare ne jemage bai gani ba.
Za su ci gaba da bibiyar rayuwarki.
Kai.
Oho. Uban kamaye.
Ba na so na mutu yanzu.
Saboda ba a da gurin zuwa shi yasa idan aka shigo ba a so a fita. Nawa ta siya maka wannan wayar saboda dai na san baka da kuɗin siyanta.
Lalle zan tabbatar maki da ni jahili ne.
Alfaki mutum jiya ta zo.
Kai wani iri ne?
Waye Kamal?
Yayana ne mana.
Shi ya turo su fa.
Ina ta sallama, ina ta sallama.
Ka da wannan karamar muryar ta ka zaji dama dai kira na kai a waya shine zan san ka shigo.
Da Allah an ɗauko min jalabiya na zan je.
Ka ɗauko da kanka ga sun ga kan ga nan ai.
Ke buƙata da Allah ban so wancan wawan ya san me ke faruwa dan Allah.
Garin leƙe-leƙen nan naka sai ka je ka leƙo abin da zai kashe ka.
Bikin haɗa.
Kin san abin da kika je kina yi? Alamu ne na masu ciki.
Ciki kuma?
Ciki kuma.
Kina tambaya na kina hauka?
Saurin me kake haka?
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Baiwar Allah kenan.
Allahu akbar. Halimatu Sadiya kenan. Hajiya.
Yarinyar kirki kenan.
Gode ma Allah nake Sadiya.